Na wata amarya da ta yanka angonta. Jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano sun wayi gari cikin gigita da tashin hankali bisa ɓillowar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago.
Ga abin da ke razana ne, irin yadda kana tare da mutum ba ka san me ke gudana a hankalinsa ba, wani irin tunani yake yi, wani irin shiri yake yi. Kuma ga abin da ya fi razanarwa, me ke iya faruwa da shi da zai sa ya canza yanayi ya zamto mutum mafi hatsari gare ka ba tare da ka san komai na tafiya ba. Idan ranka ya ɓace, meye ba za ka iya yi ba? Idan ranka ya ɓace, shin za ka iya aikata komai? Shin za ka iya illata ni? Shin za ka iya aika ni lahira idan ranka ya ɓace? A wancan wata, shugaban Hisba Sheikh Aminu Daurawa ya karanto wasu labarai wanda suka nuna cewa zamantakewanmu babu lafiya. Labarai ya bayar irin yanda zamantakewanmu ake jina-jina, muna kashe makusantanmu. Makusantanmu ba makiyanmu ba. Ango ne zai ɗauke rayuwar amaryarsa, amarya ce za ta ɗauke rayuwar angonta, ɗa ne zai ɗauke rayuwar mahaifinsa. Makusanta suna kashe junansu. Zamantakewanmu kenan babu lafiya a cikinta. Tambayoyi guda biyu nake son na aika a cikin wannan bidiyon. Tambaya ta farko, shin kana da taurin zuciya? Shin idan ranka ya ɓace babu abin da ba za ka iya aikatawa ba kuwa? Tambaya ta biyu, yaya za mu iya mu kare kawunanmu daga taurin zuciya sa'an nan da mutane masu taurin zuciya? Mu saurara. Wasu kwanakin da suka wuce, an turo min wani bidiyo. Bidiyon na kasa na kalli har zuwa ƙarshe, sabida ban samu zuciyar kallo ba. Ta haka ba zan hasko a wannan saƙon ba, amma ga labarin da ke cikin bidiyon. Wani bawan Allah ne ya yi wa amaryarsa kishiya, kuma idan an yi kishiya ana jin zafi, babu mutumin da ke son kishiya. Ta haka sakamakon wannan zafin, ita amaryan ta ɗau mataki, amma wani mataki ta ɗauka? Wuka ta ɗau, ta cika wa kwakwalwar ita amaryar tata, ta aika ta lahira. Wato zafin da ta ji na kishi ya ba ta lasisin da za ta ɗau rayuwar mutum. Ta ji zafi, ta haka tana ganin kowa ma ya bar duniya. Wannan abin ya bari dole mutum sai ka yi tambaya. Idan mutum ya ji zafi a cikin ransa, wani abu ne zai iya aikatawa kuma wani abu ne ba zai iya aikatawa ba? Kada mu ɗauka cewa wannan labari ne ƙwaya ɗaya, abu ne da yake yana faruwa a cikin zamantakewarmu. Wancan wata na Mai, shugabar Hisba Sheikh Aminu Daurawa ya ba da wani rahoto na wasu munanan abubuwan da suke faruwa. Ya nuna cewa a zamantakewarmu ana jina-jina, babu lafiya a zamantakewarmu. Ina son mu saurari wannan rahoton, in ya so sai na karasa.
A jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano sun wayi gari cikin gigita da tashin hankali bisa ɓillowar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago, kamar yadda 'yan sanda suka rawaito. Wanda waɗannan ango da amarya an ɗaura aurensu a ranar 20, ranar Lahadi 27 ga watan Afrilu, wato 2025, kamar yadda bayanai suka ce, tsakanin marigayin Alhaji Salisu Idris Ɗan Larai, wanda aka fi sani da Malam, ɗan shekara 30, da kuma amaryarsa Saudat Jibrin Adam mai shekaru 18. An samu rahoto cewa makwabta ne suka jiwo hayaniya da suka kutsa kai cikin gidan domin su kai ɗauki. An garzaya da Salisu asibiti, daga bisani likitoci suka tabbatar cewa angon ya riga mu gidan gaskiya. 'Yan sanda a jihar Jigawa sun ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekara 20 mai suna Muhammad Salisu bayan an zarge shi da farwa mahaifinsa da adda, wanda shi kuma wanda mahaifinsa ya kashe. Sannan amarya ta rasu a hannun ango. Shi kuma a ranar shi ma Asabar 26 ga watan Afrilu, wata amarya ta gamu da ajalinta bayan angonta ya tursasa mata mu'amala aure a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, in ji 'yan sanda. Bayanan sun ce angon ya gayyaci abokansa uku, Nura Basiru da Muttaka Lawan da kuma Hamisu Musa, dukkaninsu 'yan shekaru 20, zuwa gidansa su je su riƙe masa amarya don ya biya buƙatarsa ta aure. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ango ya shiga damuwa bayan shafa mako 2 da aure, amma amarya ta ƙi yarda da shi. Waɗannan su ne mugayen labarurruka akan kisan kai da suka faru a cikin wannan sati, wanda dukkaninsu abin tsoro ne, yana nuna mana wannan al'ummar tamu tana buƙata a yi mata saitin hamma.
Lalle kam zamantakewar mu babu lafiya. Idan waɗannan abubuwan suna faruwa, ya nuna cewa mutane ba su da garkuwa kamar yadda muke tunanin muna da garkuwa. Tambayar da nake son na yi na farko shine, Me ke kawowa mutane suke iya yin aika-aika irin haka idan ransu ya ɓace? Sabida ka gan akwai wani zancen da manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ya ce munafukai suna da wasu ɗabi'u. Akwai wasu siffofi da idan mutum ya gano a cikin mutum yakan gane cewa wannan yana da alamar munafukai. Yana da cikin wannan alamomin shine mai iza khasama fajara. Idan mutum ya samu tangarda da kai sai ya wuce iyaka. Bai da iyaka wurin yanda zai fito maka. Kan ma ka ɓata masa rai. Duk yanda kuke daɗi, duk yanda kuke zaman lafiya, duk yadda kuke kula da juna, duk yadda kuke nuna wa juna soyayya, duk irin halaccin da ya faru tsakanin kai da shi da kusancinku. Amma ka kiyayi ranar da za ka yi mai abin da babu daɗi. Sabida mutum ne da idan ran shi ya ɓace, kada ma ka yi tunanin abin da ba zai iya yi maka ba. Zai iya ci maka duk wani mutuncin da ba ka taɓa tunanin mutum zai iya cin maka. Kai wani lokacin zai iya ɗauke maka rayuwa. Zai maka mu'amalar irin mu'amalar dabbobi. Zai maka mu'amala kamar ba mutumin da ya taɓa sani ba a rayuwarsa. Zai ɗauke ka a matsayin makiyinsa wanda ke son ya hana shi shiga aljanna ma idan kiyama ta tsaya. Akwai mutanen da suke da irin waɗannan hali. Su ne irin mutanen nan da ba su kula da irin halaccin da ke tsakani ba. Idan ransu ya ɓace, suna babbaka komi, sun babbaka duk wata alaka, sun babbaka duk wani mutunci, za su kona duk wani kusanci, za su yi maka kamar ba su san ka ba, sabida ransu ya ɓata. Idan ka tambaye su, me yasa ka yi wannan? Sai ya ce, au, ba ka gan abin da aka yi min ba ne. Wato abubuwan da ake yi musu suna ɗaukan su a matsayin lasisin da za su yi wa kowa duk abin da suka ga dama. Irin waɗannan mutanen, mutane ne da suna da taurin zuciya. Taurin zuciyan nan shi ke sa mutane idan sun ji wani zafi ba su damu da irin abin da za su yi wa mutum ba. Wani lokaci har rayuwarka suna ɗaukewa. Wani lokacin suna iya su karya ka, su karya zuciyarka, su karya ka irin karyewa na har abada. In ba Allah ba ne, ba za ka taɓa iya farfadowa ba. Irin waɗannan mutanen, mutane da suke da zuciyar da za su iya yin mugunta. Me yasa nake faɗin wannan magana? Sabida ka gan irin abubuwan da ake yi wa mutane wanda ya sa suke irin waɗannan muguntan, daidai irin waɗannan abubuwan ake yi da wasu mutanen, amma ba sa yin irin wannan muguntar. Akwai zancen da kullum nake faɗi. Abubuwa suna faruwa da kowa, amma yaya yake tasiri a kan aikaceceniyan mutum? Yaya abubuwan da ke faruwa da mu suke tasiri a kan irin hukunce-hukuncen da muke zantarwa, irin matakin da za mu ɗauka bayan waɗannan sun faru da mu? Wannan shi ke iya bambanta tsakanin mutanen kirki da miyagun mutane. Kada mu manta, a lokacin nan da Allah ya ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujjada. Dukkaninmu mun san Shaiɗani bai yi sujjadan ba. Amma tare da haka, da Allah ya tambaye shi, me yasa ba ka yi sujjada ba? Bai kame bakinsa ya yi shiru ba, ya nemi ya ba Allah dalili. Dalilin me ya ba Allah? Na fi ƙarfin shi. Kuma idan ka yi tunani za ka gan kamar irin yadda dai ake kiyasta halitta kusan zai fi ƙarfin shi, sabida sinadarin da aka ɗauki aka halicci Shaiɗani da shi, sinadari ne da mutane na tsoro, mutane na kaddara sinadarin. Ta haka ka halicce ni da wuta, wuta kuma mun san abu ne da yake yana da kima, amma laka da kasa abu ne da yake bai kai ni kima ba, ta haka ba zan yi mai wannan abun ba. Tunanin Shaiɗani irin tunanin da ke gudana a hankalin mutane da yawa kenan. Ba su damu wa za su cinwa ba, ba su damu da irin abin da za su yi maka ba. Za su baka uzurinsu. Wannan ina kiran shi uzurin Shaiɗani. Kuma duk mun san uzurin Shaiɗani ba uzuri ne da Ubangiji ya karɓa ba. Wannan shi ya bambanta tsakanin mutane biyu wanda wannan yana da dalilin da zai sa ya yi aika-aika, amma bai yi ba. Wannan yana da dalilin da zai sa ya yi aika-aika, amma sai ya yi. Wannan shi ke ware tsakanin mutanen kirki da miyagun mutane. Kada mu manta, a cikin wannan yaƙin nan da aka je na Uhud, aka kashe rafanin manzo, manzon sira sallallahu alaihi wasallam. Ba irin cin mutuncin da ba a yi wa gangan jikin rafanin shi ba Hamza. An yanyanka har ya zo ya kasa gano ma ina rafanin shi yake. Wannan ya husatar da manzo, ya sa manzo ya ɗau alwashin sai ya ɗau fansa. Kuma idan ya ɗau fansa ɗin, yana da dalili kuma yana da hujja, sabida an yi mai abin da zai sa ya yi wannan, kuma idan ya yi ɗin ya kai fansa ne. Yana da dalili. Ta haka Da Allah zai ba shi haƙuri sai ya ce idan an yi maka, ka yi daidai irin yadda aka yi maka. Wannan ya nuna manzo Allah na da dalili, amma idan ka yi haƙuri wannan shine mafi alkhairi. Wannan shine bambancin. Ta haka babbar abin da yau da kullum mutum zai iya tambaya shine, idan muna tare da kai, na yi maka laifi ko na yi maka abin da ba daidai ba, shin zan iya tabbatarwa cewa rayuwata ba ta cikin hatsari kuwa? Meye za ka iya yi min ko meye ba za ka iya yi min ba idan ranka ya ɓace? Sabida ba a iya a gwada kirkin mutum ko rashin kirkin shi sai ran shi ya ɓace. Sabida akwai wasu mutanen idan ransu ya ɓace ba su ganin ka a matsayin mutum, za su yi maka mu'amala ne kamar kai ba mutum ba. Wa'annan mutanen suna da hatsari, kuma yawancinsu da su muke taro yau da kullum. Mutum ne kana tare da shi, tare kuke bacci, tare kuke tashi. Angonki ne, amaryarka ce, tare kuke bacci, tare kuke tashi. Wani irin zance ta ji yau dangane da kai wanda ya ɓata maka rai, wanda ya bar ta soma kallon ka da wani ido na daban, wanda ya canza tunaninta dangane da kai har ya sa ta soma ɗaukan hankalinta cewa kai za ta ɓarar da kai, ta kau da kai daga duniya? Wannan shine babban abin tambayan. Abin tambayan ba shine ko shin zan iya ɓata maka rai ko ba zan iya ɓata maka rai ba. Idan mutum na son ya san yana da garkuwa, yana da tsaro a cikin tarayyan shi da mutum, a cikin alakan shi da mutum, babbar abin da ya kamata mutum ya sani ba shine ko shin yau da kullum yana cikin farin ciki ba. Abin tambaya shine a ranar da aka samu bakin ciki, wani irin mu'amala zai min? Idan baka iya ka kimanta ni a ranar da kake cikin ɓacin rai, lalle ba ni tare da mutumin da nake da tsaro dangane da shi. Lalle ba na jin kamar zan iya samun garkuwa a tarayya ta da kai. Muddin baka da iyaka wurin abubuwan da za ka yi idan ranka ya ɓace. Kuma ni ba mala'ika ba ne, dole za a yi ranar da zai maka abin da ya ɓata maka rai. Babbar abin tambaya, idan na ɓata maka rai, meye ba za ka iya yi min ba? Shin za ka iya ka kimanta ni, ka mutunta ni, ka tuna da alaka, ka tuna da halacci, in ya so ka mu'amalance ni a matsayin masoyi ba a matsayin dabba ba? Wannan shine babbar abin tambaya. Amma ga abin da nake son mu sani, a zamaninmu nan muna tare da mutane masu zafin zuciya, masu taurin zuciya. Ya kamata ka fahimci cewa zuciyan nan da mutane ke tare da shi, shi ke nuna wane irin abubuwa mutane za su iya su yi idan ransu ya ɓace. Sabida abubuwan da ya faru da wasu suka yi aika-aika, wasun ya faru da su amma ba su yi wannan abin ba. Ya nuna cewa abin hali ne, ba yanayi ba ne. Abun mai zafi idan ya samu mutumin kirki, yana huskantar da hukunce-hukuncen shi akan kirkin shi ne, dogaro kan kirkin shi sai ya zantar da hukuncin da ya dace. Mugun mutum, mutum mai zafin zuciya, abu mai zafi idan ya same shi, sai ya gina hukuncin shi akan zafin zuciyarsa, sai ya yi aika-aika. Ga abin da ke da ban tsoro. Muna cikin yanayin da social media tana haɓaka hushin mutane, tana promoting ciwon da mutane ke cikin zuciyarsa. Za ka ga mutane na yin wannan akan TikTok, suna yin wannan akan social media, suna ribatan zafin da ke mutane ke ji a cikin zukatansu. In ya so su su samu shuhura, alhalin kai sun riga sun lalata ka. Sakamakon haka mutane na tare da zafin zuciya, suna tare da kai ba su damu da kai ba. Sun damu da kai ne kurum a lokacin da ka sa musu farin ciki, amma a lokacin da ka ɓata musu rai, lalle kam nan za ka san cewa kai ba wani mutum ba ne, ba ka da kima a huskarsu, sabida ka ɓata musu rai. Idan wannan shine yanayinsu, lalle ka tabbatar ba mutum kake tare da shi ba, kana tare da makashinka ne, sabida mutum shi ne zai iya gano kimanka a lokacin da ranshi ya ɓace. Tambaya ta biyu, to yaya mutum zai iya kare kansa daga barin wannan taurin zuciyar? Kullum ga abin da nake faɗi, idan mutum na buƙatar kariya, ya soma kare kansa daga barin sharrin kansa gabanin ya kare kansa daga barin sharrin wasu. Sabida so tari mutum na iya yi wa kansa illar da wasun shi ba sa yi masa irin wannan illar. Taka so tari mutum na soma gyara illan da ke tattare da shi ne gabanin ya soma iya neman ya zai iya kare kansa da illolin wasu mutane. Yaya mutum zai kare kansa daga taurin zuciya? Ya kamata ka fahimci cewa so tari idan mutum ya yi irin wannan aika-aikan, yana tare da masoyin shi, wani abu ya faru, sai ya yi mai wani abin da mutumin bai taɓa tunani ba. Shi da mutumin ne suna tare shekaru da dama, sai rana guda abu ya faru, sai mai irin mu'amalar da kamar ba mutum ba.
Ya babbaka alakar da ke tsakaninsu gaba ɗaya, alakan da sun ɗau shekaru suna ginawa. Abu ƙwaya ɗaya ya husatar da shi, sai bar ya babbaka wannan alakar. Ni da ke muna tare shekaru da yawa, abu ƙwaya ɗaya na yi, kuskure ƙwaya ɗaya na yi, abu na yi ƙwaya ɗaya wanda ya husatar da ke. Sakamakon wannan abin ƙwaya ɗaya, sai kika babbaka alakan da ke tsakaninmu gaba ɗaya. Kika yi min zancen da ban taɓa tunanin an yi min ba. Kika yi wasu takun da ban taɓa tsammanin za ki iya yi min ba. Kika ci min wani mutuncin da gaba ɗaya rayuwata ba a taɓa ci min ba. Wannan abin, so tari idan mutane sun yi, in sun kare, sai su zo suna tunani, to yanzu me na yi? Mutane sai su rasa, ya aka yi na yi wannan abin? Shin ni ne ko na yi wannan abin? Ina hankalina yake? Ina tunanina yake? Ina kaina yake? Ya aka yi na kashe wannan mutumin sakamakon hushin da na yi? Ya aka yi na babbaga alakar da ke tsakanin ni da wannan mutum sakamakon hushin da na yi? Ka gan mutane so tari gabanin su ɗauki wannan hukuncin, wani lokacin suna su rasa ina kansu yake. Ba sa ganowa sai bayan sun yi abu sun kare. Bayan aikin gama ya gama, lokacin mutum ke dawowa cikin hankalin shi sai ya yi regretting, sai ya soma tunanin mai yasa na yi wannan abin. Wannan ya nuna cewa abin yanayi ne na zuciya. Abin da ya faru ya sa ka babbaka alakar kunna. Ya faru da ni, amma ni ban babbaka alakar mu ba. Sakamakon haka alakar mu na nan. Amma da ya faru da kai sai kai ka babbaka alakar mu sabida irin yanayin zuciyarka. Wannan ya nuna cewa mutane suna tare da wani zuciyar da yanayi bai yi testing wannan zuciyar ba. Sabida idan yanayi ya yi testing wannan zuciyar, nan mutum ke iya sanin ga irin zuciyar da nike tare da shi. Wannan shi ya sa kullum mutum idan ya tashi yin addu'a, musamman idan ya ga mutane suna abin da bai dace ba, kada mutum ya taɓa tsammanin cewa shi mala'ika ne ba zai taɓa aikatawa ba. Kuskure ne mutum ya dinga yin tunani cewa wa'annan su ne miyagun mutane, ni ba mugun mutum ba ne. Abin nan da suka aikatawa ni ban taɓa aikatawa. Shirmen nan da suke yi ni ba zan taɓa yin wannan shirmen ba saboda ni na mallaki hankalina. Irin wannan kusakuran da suke ni ba zan taɓa yi ba. Wannan jahilci ne da jijji da kai, sabida yanayi bai taɓa gwada ka a rayuwa ba. Sabida haka mutum idan ka tashi yin addu'a, kai dai kawai ka yi addu'a Allah ya kiyaye ka daga barin yanayin da zai fi ƙarfinka. Sabida idan yanayi ya fi ƙarfin mutum ya jarraba zuciyar mutum, nan mutum zai iya sanin cewa wannan shirmen, wannan wautan, wannan kuskuren, wannan aika-aikan, shin zai aikata ko ba zai aikata ba. Yanayi zai iya jarraba mutum. Tare da haka, mutum na iya gane cewa ina tare da zuciya haka, ina tare da saurin hushi. Abu kadan in ya same ni ina iya in kai shi wani matsayin da bai kai ba. Ina iya in babbaka abubuwa, bayan haka na dawo na yi nadama. Ya taɓa faruwa da ni lokuta da dama. Akwai lokutan da na ji zuciyata tana kuna sakamakon wani abin da bai taka kara karya ba. Mutum na iya ya san wani irin zuciya yake tare da shi. Idan mutum ya san haka, mataki na farko, Ubangiji ya ce, "Bi zikrillahi tatma'innul qulub." Da ambaton Allah zuciya ke samun nasuwa. Yaya mutum zai yi? Ba rana guda mutum zai ce ya tuna da Ubangiji zuciyarsa ta samu nasuwa ba. Ba haka ba ne. Idan mutum ya dage yana maimaita abu tsawon lokaci, sai wannan abin ya zamto hali. Alkhairi ne ko sharri ne, idan mutum ya dage yana maimaitawa yana zamto masa hali. Yaya mutum kenan zai iya ya gane ko ya tarbiyyantar da zuciyarsa yadda za zuciyarsa ta samu nutsuwa? Kulla yaumin mutum ya dinga sawa zuciyarsa ido. Wannan halin nan da ka gano dangane da kai, ka sama wannan abin nan ido. Ya kake ganin da ce ba a samu banki ido ba ne, ba a sa CCTV ba ne, ai da ba za a samu banki ba, sabida mutane za a dinga sata. Duk inda aka sa wa ido, ana iya gano gudanan abin. Idan aka sa wa wannan abun ido tsawon lokaci, wannan abin yana iya yin sauƙi. Har ya kai lokacin da idan ba a sa ido ba ma, wannan abin baya ji kamar ya kamata ya aikata wannan abin. Wannan shi ne yanayin da mutum zai iya tarbiyyantar da kansa a kan wannan yanayin zuciyar tasa, zuciyar nan mai zafin nan. Ka sa wa wannan zuciyar ido. A duk lokacin da ka ji ta, ka sa ido. Gobe idan za ta tashi, gobe idan za ka yi aika-aika, sabida idonka na kai, za ka janye, za ka kiyaye kanka. Idan ka ci gaba kana maimaita wannan tsawon lokaci, sai ka gan ka zo ka rabu da wannan zafin zuciyar. Ta haka sai ka samu kanka a lokacin da abin da jiya yake tayar maka da hankali zai sa ka ji wa mutum ciwo, yau ya faru ba ka ɗauke shi komi ba. Sabida ka tarbiyyantar da kanka. Tarbiyya abu ne da ake maimaitawa yau da kullum. Ta haka, mutum idan kana son ka kare kanka daga barin wannan zuciyar, Ka tarbiyyantar da ita, ka sa mata ido. Amma ka kare kanka, yanzu ya za ka kare kanka daga barin mutanen da suke da zafin zuciya, ta sadda ba za ka yi alaka da su ba har su yi maka aika-aika? Na ji, manzonmu ya ba mu mafita. Ya ce, ana auren mutane sabida abubuwa mabambanta. Wani lokacin kana iya ka auri mutum sabida dukiyarsa. Wani lokacin kana iya ka aure shi sabida darajan gidansu. Wani lokacin kana iya ka auri mutum sabida matsayinsa a bainar jama'a. Wani lokacin kana iya ka auri mutum sabida irin fasalin jikinsa, irin kawo da halittan da Ubangiji ya yi masa. Amma manzon Allah ya ce babu laifi idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankalinka da narewan soyayyanku da alakarku, ka auri mutum mai addini. Ina son ka yi nazari a cikin wannan zancen. Ka gan kuɗi, daraja, gida, sura na halitta ba abubuwa ne da suke dubi a cikin yanayin zuciyar mutum ba. Abubuwa ne da ana kallon su a waje. Ta haka ba lalle ne su sa ido a kan abin da ke gudana a zuciyar mutum ba. Amma addini kurum kai tsaye kallo yake a cikin zuciyar mutum. Yaya mutum zai samu natsatsen zuciya? Yaya mutum zai iya kulawa da zuciyarsa da zuciyar mutumin da yake tare da shi? Yaya zai iya kimanta mutum, ya daraja mutum, ya inganta alakan da ke tsakanin shi da mutum? Duk irin waɗannan abubuwan da za su kawo ingancin zamantakewa, addini ke tabbatar da shi. Wannan shi ya sa manzo ya ce, idan kana neman mutumin da za ka yi alaka da shi, ka nemi mutumin da yake da addini, ka dubi mutumin da yake kula da zuciyarsa, ka nemi mutumin da yake neman kusanci da Ubangiji, ka nemi mutumin da ke mutunta mutane, ka nemi mutumin da yake daraja mutane, ka nemi mutum wanda baya da zafin zuciya, ka nemi mutumin da ya san abin da yake ya dace, ya san mutuncin mutum. Wannan shi ne shawarar. Ga abu mai ban tsoro wanda mutane suke yi yau da kullum. Mutum ne zai haɗu da mutum a rana ɗaya sai ya gayyace shi a kuryar ɗakinsa. Idan mutum in kai haka, duk abin da ya faru da kai, kai ka so. Idan ka gayyaci mutum a kuryar ɗakinka a haduwanku ta farko, duk wani asirinka da ya tona, kai ka so. Duk wani mutuncinka da ya ci, kai ka so. Duk wani aika-aikan da ya maka, kai ka so. Wannan babban kuskure ne. Idan mutum ya hadu da mutum karo na farko, wani lokacin ba kwa haduwa ma a gida, ba za ka ma gayyace shi a falo ba sai bayan lokaci ka san shi. Idan ka gayyace shi gida karon farko ma ba zai je kuryanka ba sai ya je a falo. Bayan nan kun shaku ka san waye, sannan kila ma za ka gayyace shi a cikin kuryar ɗakinka. Wannan ya nuna cewa alakan da muke yi sun bambanta, inda muke ajiye mutane a zukatanmu sun bambanta. Wasu mutanen a gefen zuciya muke ajiye su sabida ba su yi qualifying su zo tsakiyar zuciyarmu ba. Wasu mutanen a can saman zuciya ake ajiye su, ba su yi qualifying su zo kusa da tsakiya ba ma. Wasu mutanen ko a tsakiyar zuciya muke ajiye su. Daki ne a zukatan mutane muke wawwarewa muke ajiye mutane. Ta haka ka san inda za ka ajiye wa a zuciyarka, sabida ga illar idan ka ajiye mutumin da ya cancanci ka ajiye shi gefe, ka kawo shi tsakiya ka ajiye, duk lalacin da ya ma zuciyarka, kai ka jawo. Akwai wasu mutanen ba ka gayyato su a kuryar zuciyarka, kana ajiye su a baranda ne ko a falo. Idan ka kuskure ka kawo su a kurya, duk wasu karyewar zuciyar da suka yi maka, kai ka jawo wa kanka. Ta haka, dole ka san wani irin mutum za ka ajiye shi a matsayin da zai iya yi maka illa, sabida su ne idan sun tashi maka illa, ba za ka san ma mai ke yi maka daɗi ba a rayuwa. Wannan shi ne shawarwarin da manzo ya bayar wanda ni kuma nake aikawa. Ɗan uwa, zamanin nan mutane na murmushi. Wani lokacin muna mu ɗauka cewa mutumin da ya dama huska shine ya yi hushi. Wani lokacin muna mu gan mutumin da idon shi ya yi ja baya murmushi wai shine ya yi hushi. Mutanen da suka fi kowa hushi a duniyan mun nan, so tari su ne mutanen da suke da murmushi a huskokinsu. Mutane sun iya rufe hushinsu ta sadda ba za ka taɓa sanin hushinsu ba. Na fi gwammacewa da idan ka yi hushi, ka dame min huska, na san wani abu ya lalace in ya so mu gyara. A madadin ka yi min dariya, ka nuna min cewa babu komai, alhalin ka yi hushi a zuciyarka, kana neman takun da za ka yi min aika-aika. Ba na sanin abin da ya faru, kai tsaye, kurum sai na ga ka babbaka ni. Mutanen da suka fi kowa hushi a zamaninmu su ne mutanen da suke hushi da murmushi a huskokinsu. Ta haka, dole ya kamata mutum ya san ya zai iya yin handling hushinsa. Idan mutum bai yi haka ba, zai babbaka abin da bai kamata ya babbaka ba, kuma ya dawo ya yi da ya sani. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.